To wanga ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, ina neman fassara wannan mafarki. Ni ma'aikacin lafiya ne. Na yi mafarki ina riƙe da garkuwa, garkuwar yaƙi a hannuna, amma ba yaƙin ake yi ba.
Ita ɗaya gani.
Ita ɗaya gani shi na riƙe da ita.
To garkuwa wajen malaman fassara mafarki ita ma ba tawili guda take da shi ba. A wani lokaci tana nuna cewa in mutum yana cikin tsoro, kana cikin haufi gudun wani abu ya faru gare ka, to samun kariya ne da aminci, ko kuma ana ƙulla ma mutum sharri inda yake. To kuma wani lokaci tana nuna azumi mutum zai yi. Don akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sawmu junnatun, wato shi azumi garkuwa ne. To don haka in akwai haufi, kamar yana jin tsoron faruwar wani abu gare shi ko kuma ana cikin ƙulla mai sharri, to ana nuna mai kwantar da hankali ne, wannan abin ba zai yi tasiri ba. In kuma babu, ya nuna kilan ko ya azumi na taɗawu'i ko kuma ya yi azumi